الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
لم يكن له كفوا أحد.
Kuma ba shi da wani kini a gare shi. Wannan sura ta samu sharafi daga cikin surorin Alkur'ani, tana cikin surorin da Allah ya sharafa su, ya bata ɗaukaka da keɓanci na musamman. Duka surorin Alkur'ani kowace akwai irin ta darajar da Allah ya bata, amma tata ita ce manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya karanta ta sau uku za a ba shi ladan kamar ya karanci Alkur'ani baki ɗaya. To Allah ya bata wannan hususiya. Akwai sayyidina Muawiya dan Muawiya al-Muzani radiyallahu anhu, sahabi ne na shugaba alaihi salatu wasalam. To shi wato matsalar Annabi sallama ya tafi yaƙin Tabuka, sai Allah ya kawo ajalinsa, wato shi kuma yana Madina. Da ajalin ya zo sai aka ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka ce masa, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tashi da kai da sahabbanka da mala'iku ku yi masa sallah. Kuna Tabuka, shi kuma yana Madina, ku tashi ku mai sallah. Suka tashi suka yi sallah, abin da ake cewa salatul ga'ibi. Bayan ya idar da sallah sai Jibril ke cewa, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, baka tambayi me yasa Allah ya wa Muawiya wannan darajar da Allah ya masa ba? Aka ce ka tashi kai masa sallah da kai da sahabbai da mala'iku. Sai ce ya Jibril, ina tambaya me yasa? Sai ya ce, to Allah ya ce in gaya maka, ya kasance yana son suratul ikhlas, kana qar'uha qa'idan wa rakiyan wa mashiyan. A tafiye yake ita yake karantawa, ina zaune ita yake karantawa, ina kwance ita yake karantawa. Ce kai ko a sallah ne in ma ya karanta wata surar to sai ya karo da ita. To wannan san da yake mata shi yasa ya zama Allah ya masa wannan karamci. Ya mutu a Madina, manzo Allah yana Tabuka, aka ce manzo Allah ya tashi daga Tabuka ya mai sallah. Saboda haka shugaba yake cewa wato da yawa waɗanda ta shigar da su ta ba da ceton su, ta shigar da su aljanna san karatunta.